أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To sallamarwa da ƙyar ko azamin ne na ji da ƙyar Wike a masa sallama me faru? To ai shi kenan, Allah ya samu dace. Yau cikin yardar Allah to ai muna 18, wanga tafiya ta fara nausa kenan, an kusa a buɗe baki. Muna 18 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wadda ta yi daidai da 19 ga watan 4 2022. Allah ya ƙara kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci da muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Millata Ibrahim da ke wannan unguwa tamu ta Sabaru Sauna Kawaji a wannan birni namu na Kano. Insha Allah ta'ala muna nan a cikin Suratul Bakara, kuma za mu tashi a yau akan aya ta 100 ina tsammanin da biyu ko? Ko da ɗaya ne? To muna kan aya ta 102 insha Allah ta'ala, daga kanta za mu tashi insha Allah. Na bismillah aram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ta da biyu ko da uku mako? Yawwa, walau annahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Walau annahum amanu, Allah ce da a ce sun yi imani, wattaqau suka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, lamafubatun min indillahi khair, da sun samu lada mai yawan gaske a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, law kanu ya'lamun, da a ce sun san haka. To amma ina ba sani ba. Allah yana haska Yahudawa ne, wato samu babun tuba, ƙofar da za su samu su tuba, wato su bujiro ko a bujiran musu da ainihin wato abin da zai danganci su yi imani kuma su samu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ce musu walau annahum amanu, da a ce za su yi imani. To tunda aka ce da a ce za su yi, kaga ba za su yi ba kenan. Eh, dan da za su yi kawai sai a ce to kawai su yi kaza. To amma da a ce za su yi, to ai da Allah ya taimake su su yi me, su yi imani kuma tsoraci Allah Tabaraka wa ta'ala, domin waɗannan kyawawan hanyoyi ne guda biyu da suke ba mutum nasarar rayuwa. Wanda Allah ya taimake shi ya rayu akan imani, kun ga ai maganar aljanna, suwa suke samun aljanna? Waɗanda suke da imani su suke samun aljanna. Na biyu kuma waɗanda suke aikin kirki. To idan muka duba ga imani ga tsoron Allah, wani irin guzuri mutum zai tafi lahira da shi? Dala ko naira ko pound sterling, balle riyal, babu ɗaya daga ciki. Magana ake ina tsoron Allah. Wanda guzurinsa ya zama ta tsoron Allah ne, to kun ga ai zai dace. To shi yasa Allah ya ce da a ce su ma za su gane din, su yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, to lalle da sun samu alkhairi mai yawan gaske a wajen Allah idan da sun san haka. Na mu je gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
To kafin wannan, idan muka yi la'akari da ayoyi guda biyu da muka baro a baya, daga wata ba'u mata tulu shayatinu ala mulki Sulaiman, da kuma ayar da ta biyo ta gaba, ita ce walau annahum amanu wa taqaw, zuwa ƙarshen ta. To waɗannan dukkanin su ayoyin nan guda biyu, wato idan mun lura da su da kyau dangane da irin barna da zalunci da irin abubuwan da suka dinga ɗora mutane na tsafi da dube-dube da raba tsakanin miji da mata da sauran abubuwa da na sihiri da suka dinga aiwatarwa, wanda yake wannan kun gaba ta farkin Allah ba ne, babu kuma tsoron Allah a ciki, domin zalunci ne yake afkuwa a cikinsa. Duk wanda ya ce zai yi tsafi, to lalle to ya haɗu da zalunci, sai dai a ce kawai dai Allah dai ya kiyaye. To don haka al'amarin rayuwar ɗan adam, idan yana son ya zauna lafiya, littafin Allah da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam su za su yi masa jagoranci a cikin rayuwa, domin su suke hana sharri, su hana barna, su hana zalunci. Waɗannan ba ƙananan ababai ba ne, su suke jagorantar mutum domin ya bijire duk wata ƙofa ta ƙarya ko ta sharri ko ta lalata. Don haka sai mutum ya samu ƙana'a, ya samu wadatar zuci, ya guje wa dukkanin wani abin da zai zamanto ya janyo abin da zai ɓata masa addininsa ko kuma ya ɓatar da shi. Shi yasa ai wa man ya'shu an zikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan wa huwa lahu qarin. Bayan da za a yi mutum arziki, mutumin kirki, ya yarda saboda haka ya ce zai je ya bi shaidan, ai in dai zaka fanɗare wa ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, to babu wanda za a jibunta maka ko a rataya maka ko a yi abota a hasaka abota da wani face shaidan. Shi zai zama to shine kusa da kai. Abinda yake maganinsa shine me? To shine a samu ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu la yasuddunahum an sabili, su aikin shine su toshe su daga kan tabarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan cikar arziki ko kamalar arziki na rayuwar duniya da lahira, to wallahi mutum ba zai same shi wa matakar ya watsar da zikirin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa lalle ku runguma alqur'ani, ko yawaita karanta alqur'ani, ku yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala safiya da marece, bakin ku ya saba zikirin asuba, zikirin bayan magariba ko na bayan la'asar na marece. Lalle mutum ya kula zikirorin da ake na bayan salloli na farilla, lalle mutum ya kiyaye zikirin shiga gida da fita gida, zikirin shiga mota, zikirin shiga banɗaki da fitowa daga banɗaki, zikirin kwanciya bacci, zikirin saka riga, zikirin cire wando ko kuma za ka yi tsirara. Duka waɗannan za ka shiga masallaci, zikirin shiga da kuma zikirin fita daga masallaci. To kun ga aiki ya samu maza kenan. Duk wanda yake son ya zauna lafiya, raba hanyarsa da shaidan, to je rungumi waɗannan zikirori. In Allah ya yarda, za ka ga ina duk wata abota ta ka sai dai abota da salihan mutane, salihan bayan mutanen kirki, mutanen ƙwarai. To waɗannan su ne za a rayu da su kuma a ji daɗin rayuwar duniya ta yi kyau, kuma lahirar mutum ita ma sai ga ta yi kyau. To sai Allah ya ɗora da faɗin cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, mutanen kirki, mu'mine waɗanda suka ba Allah, la taqulu ra'ina, ku daina faɗin ra'ina idan kuna gaban ma'aikin Allah. Idan manzo Allah yana ɗora musu karatu ko yana wa'azantar da su, to idan ya wadatar da su daidai inda suke so a tsaya, sai su ce to a saurara haka, ra'ina. To ita wannan kalma ta ra'ina, munafukai ko Yahudawa sun zo suka rabe da ita, sai suke amfani da ita wajen su masu wani abu na shakiyanci, domin kalma ce ta ana iya juyar da ita, amfani da ita wajen yi wa mutum shakiyanci ko a yi masa wulakanci ko ta tozarci, duka tana iya ɗauka tunda kalma ce ta larabci. To Allah ce da su daga yanzu, to tunda haka ne, su sun ɗauke ta a matsayin cin mutunci da wulakanci ɗin kuma ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to bari a nuna musu gagara ba ɗau. Ai in dai sha'anin Allah ne ko kalmomi daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wane mutum? Babu wani wanda ya isa ya iya azancin magana, ya iya sarrafa kalma kamar yadda Ubangiji ya dinga sarrafa irin waɗannan ayoyi salo-salo, loga-loga. Kun ga haka Allah ya dinga jujjuyawa. Don haka ba za su iya ba, ba wani wanda zai iya a cikinsu. To sai Allah ya kawo musayar wannan kalmar, sai aka taka wa su mumine birki. Su da kyakkyawar manufa da kyakkyawar zuciya suke faɗin ra'ina, ya ishe mu, a dakata haka, a bar shi haka. To sai Ubangiji ya ce to daga yanzu ku daina faɗa, ga wata kalmar, wa qulun zurna, ku dinga faɗin unzurna, unzurna, ya isa.
Amma su waɗancan kun ga suna bayan ra'inan ra'inan. To kalma ce ta wulakanci, cin mutunci ne. Kamar a ce wawanmu. To kaga wannan a ce ma'aikin sallallahu alaihi wasallam a gaya masa irin wannan kalmar, shi yasa kuma suka kasa zama lafiya saboda wannan tozarcin da wulakanci. Kuma ga sun zo sun fake sun ce su sun yadda da muminai, suna tare da muminai, sun yi imani, alhali ko ba su yi imanin ba. Kun ga irin kalmomin da suke kawowa da irin cin mutunci da wulakancin da suke yi. Sannan kuma Allah ya ce wasma'u, sannan kuma ku saurara. Walil kafirina azabun alim, lalle su kafirai suna da azaba mai radadi. Duk wannan abin da suke yi su yi su gaba, akwai ranar kin dillanci, ranar da riga mai gari ta bata. To wannan ranar za su ga tilin zunubi, kuma za su ga yanda wannan zunubin ya ja musu kaskanci da wulakanci, ta yanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai kona su. Sun yi jayayya, sun Musa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sun Musa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. To lalle ku shirya ɗanɗanar uquba, za su ji yanda ake ji a wannan rana. Na
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Yahtassu bi rahmatihi ay yasha. Na'am. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. Wato ma'abota littafi waɗannan da suka kafirta daga ma'abota littafi Ahlul kitabi, haka walal mushrikein, haka nan mushrikai ba sa ƙauna ko kusa ko alama, ba sa so an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, wani abu na alkhairi ya sauka daga Ubangijinku. Wato wannan wahayi da ake saukarwa ba sa so idan ce an saukar musu da wahayi, domin shi wahayi ai alkhairi ne. To ba sa buri, ba sa so, ba sa sha'awa ko kusa ko kaɗan. To in dai aka ce maka ba Yahude, aka ce maka ba Nasare, da ire-irensu waɗanda suka tafi akan irin layi guda tare da su, to burinsu su ga gazawa, su ga rahama ba ta shafi mumine ba, ba ta shafi waɗanda suka bi Allah suka yarda da Allah ba. To wannan abin shi suke so. Wannan alkhairin daga Ubangijin shi ne wannan wahayi da ake saukarwa daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wadda ta ƙunshi shari'o'i kuma ta gwama da dukkanin wani nau'i na abin da zai ɗora su akan tafarki na shari'a da samun cikar kamala a gidan daraini, wato gidan duniya da kuma gidan lahira da za a tafi. To duka burinsu su ga ba ku samu duniya ba, burinsu su ga kun rasa lahira. To yanzu wannan mai ƙaunarka ne saboda Allah, kuma sai ya rabo ya ce wa yana son ka, yana ƙaunarka. Ta ina yake ƙaunarka? Ta ina yake son ka? Ba ta inda yake son ka ko yake ƙauna gare ka. Mutumin da ba son ka da alkhairi, me yake nufi da kai? Hasada, gilli ne a ransa. Saboda haka shi ya ga faduwarka kawai, shi abin da yake so kenan. Shi yasa tsarin su ƴan lumbu-lumbu ne, wutar kaikayi, su zo su lallaba ka, sai su zama ya kama ka abin nan ba yiwu mai kwanciyar ɗaukar rai, sai zo gaban ka su yi lip, ƙoƙari suke su fakaice ka, su fahimci ta inda za su iya shigar ka, to sai su kai ka su baro. Da haka kafiri yi taka tsantsan da shi, mugun aboki yi taka tsantsan da shi, shaidani wallahi kai hankali da shi. Shi yasa kullun nake maimaita mana, musamman matasanmu, ku rungumi abokan arziki, abokan tafiya. Ku rungumi mutumin duk da kuka san aboki da na kirki mai san addini, bai da aiki, ya haɗa alaƙarsa da masallaci, wurin karantarwa, wurin wa'azi, wurin neman ilimi, wurin da za ku samu kyakkyawar shawara ta ka tsaya ka mutunta iyayenka, ka gane alfarmar da Allah ya yi maka, da Allah bai yi ka wajen a ce irin waɗannan tambaɗaɗɗu aka same ka ba. Yanzu wannan duk kurin da kake yi saboda an haifo ka tsakanin aure, kana da uwa kana da uba. To da yanzu an same ka wajen ashiraranci, sai ya zama na cewar an ce ai uwa ce da kai baka da uba, da za ka yi cin ƙaho? Shi home wannan matsayin fa yanzu duk ran da aka sa shi a makaranta sai an hauka makaman wa za a sa ya zama ubansa. Ko?
Amma kaga za ka fito kai kirari, ka faɗa ka ce sunana wane ɗan wane, tun ƙaho kake da wannan, kuma daɗi kake ji, daɗi kake ji. To sai suka kasa gode wa iyayenka da suka haɗu suka yi aure suka samar da kai. Ka zo ka zama shaki mutum ƙiri-ƙiri ya raina iyayensa, ya dinga musu kallon ahu, a ƙarshe ya zo ya aure ya auri matar, ya fifita matar ma a kansu. Matar za a mata duk buƙatar da take so, amma uwarsa Allah bai san ya kyautata mata ba, bai sai taimake ta ba, ubansa bai san ya taimake shi da rana ɗaya ba, ko don takaici duk wannan wahalar da uban nan ya yi masa tun yana ƙaraminsa har girmansa, amma shi yanzu jira yake kuma uban shi zai ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsa. Wannan ya zama halittaccen ɗan kirki, ɗan arziki, ɗa na gari? Wallahi mutum bai zama ba. Saboda haka ɗa na gari, ɗan arziki, ɗan albarka shine wanda kullum aunawa yake ma ya ga me buƙatar iyaye. Babana me yake sha'awa, babata me take sha'awa, ka dinga shan matarsu. Irin wannan kyautar ta bazata wato daɗi ne da ita. Misali yanzu sai ka san mahaifinka mutum ne mai sanya ci biredi da shayi, misali ne nake bayarwa. Yanzu sai ka zo ba zato ba tsammani, kawai sai ga yau ka zo ka shigo masa da biredi da madara da bambita da shayi. Dama fa yana shirin zai saya, yanzu sai ka kawo, ya kake tsammanin zuciyarsa a kanka? Eh, ya kake zato? Wallahi sai ya ji daɗi, sai ya farin ciki, kuma zai ce Allah ya ma albarka. Kai ko me kake nema dama? Idan ka rasa albarka me za ka zama? Watsatsi, tambaɗaɗɗe, sai ka da zaman to ɗan alatsi ne. Daga nan kun ga rayuwarka ba za ta yi kyau ba. To wannan ƙaramin misali ne na bayar. Amma yanzu ka je ka sai riga, ka ɗinka riga, ina ta babanka, ina ta babanka. Ko ka yi gida yanzu, ka je kun ci nama, kun ci tsire, kun ci balangu, baka san babanka ba, baka san babarka ba, su ba su iya cin daɗi ba. Wanda su kuma lokacin da kake rayuwarka sai ya zo da ɗan abin nasa, bayan an kasa kai an baka naka ka cinye, ya ɗauka zai kai baki, kai kuma sai ka taho ba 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 ko za ka marwayo, shi kuma sai da kai masa wayan sai ya saka maka nama, shi kenan. Idan uwar ce haka fa, wani ma yana bakinta, wallahi za ta zaro daga bakin ta tattaune, sai ta danna mashi shi a baki, sai ya cinye. In ya gama ci kuma ya gartsa mata cizo. Duk da haka kuma tana son ka, tana ƙaunarka. Kai kuma yanzu ka yi gida, ka yi mata, saboda haka ina ruwanka da ita? Ko ma ka samu wai ƙiri-ƙiri wa yaro yana maganar wai to ai ka san su wannan dattijan ba komai suke so ba. Eh, kai kuma bakinka yana son ai komai ko? Kai komai. To shikenan, tunda ba komai suke so ba, kawo musu abin da suke so din. Yanzu ko da tambaya sai ka zo ka tambaya me kuka fi so? Amma yanzu ga yara nan garnaka garnaka, yaro bai sanya wanke takalmin babansa ba, bai sanya wanke rigar babansa ba, bai san wanda wayas na ubansa ba, babu. Sauki ɗauki yana kallo babansa ya zo ya kai wankin hula, ya kai wankin takalma, ya kai wankin wane ne, shi kuma kawai ya ɗure kuɗaɗensa a cikin aljihu kawai ya tafi sabgarsa. Shi kuma ya tashi yana son ya fito fes, kuma don tsaya yana sha'awar in an ga babansa fes, ce wallahi babanku, wallahi kaga babanku fes da shi wallahi, ko babanku ya iya shigar kaya mai kyau. Amma kuma da za ta bai shi kuma ina bai taɓa ganin wani yaji a kasuwa ya ce wannan wallahi wannan sallar wallahi babana da shi zai wannan ai bai kyauta ba. Amma akwai yaran arziki waɗanda su wallahi suka taso a cikin rayuwarsu ba sa iya rayuwa wallahi sai iyayen sun rayu. Kuma irin wannan lokacin da muke ciki, to irinsu ne ya kamata kai da baka da kirki yi maza ka samu irin wannan, ka makale musu, ka haɗa kai da su. Ina tsammanin na taɓa ba mu labarin yaron da aka ɗauke shi a daidaita sahu, suna cikin tafiya kawai sai shi wanda yake bayan a daidaitan sai ya ga an sauke yaron. Yaron ya yi irin ɗan karawan nan ne a cikin direba da ‘yan buhunsa haka ya rato, sai na bayan sai ya ga ya sauka kawai, shi kuma ya ɗaga, sai ce a ya ka sauke shi kuma? Sai ya ce wai a ya ce 30 zai bani, kuma ya ce 20 ne shi. Ya ce kayan saboda Allah, saboda 10 ba sai ka ɗauke shi ba.
Menene? Sai ce da Allah tsaya bari a kira shi. Suka tsaya suka duba ba su gan shi ba. Suka yi gaba. Da suka tafi aka sauke wannan na bayan ya kutsa ya shiga loko na layi. Kawai yana cikin tafiya kicibis sai suka haɗu da yara da buhunsa, ashe ya keto ta lunguna ya shiga cikin unguwa. Sai ce kai ba kai ne maka haɗe zai tare kai mun tsaya muna ta neman ka. Sai ce wallahi cewa sai na bashi 30 ni kuma 20 ce da ni. Sai ce subhanallahi. Sai ce to in banda abin ka aida sai ka tsaya yanzu ai ka sha tafiya. Sai ce wallahi dama gidan Hajiya Mariya dan tata. Ya ce can na je na karɓo babar mu da kanne na abinci. Ce saboda ina zuwa je karɓo musu abinci. Sai ya ce abinci kuma? Sai yi mamaki a kullum sai ya je can kuma ya karɓo abinci. Ya ce ai mu marayu ne uban ya mutu. Sai ya ce a ya ce mu je ga gidan naku. Ya bi shi suka je har gida, ya je ya samu mahaifiyarsa ya kai mata. Sai ya ce ga wani mutum kuma ya ce wa za ku gaisa da shi. Uwar ta moto suka gaisa, ta ce in ce dai ba wani laifi yaron nan ya ba ko? Ya ce a'a. Ya ce wallahi kin ji abin da ya faru, ba wani abu ba ne, ni dai mun wannan bayanin da nace ya zo in ga gidan nan. Ta ce wallahi yaron nan ai wannan dan albarka ke. A gaban wannan mutumin kalmar da ta fara yake nan, wannan yaron ce wallahi dan albarka ke. Ta ce kullum wallahi sai ya ji ya karɓo mana wannan abincin. Ya ce in ba mu samu wannan abincin ba wallahi ba za mu rayuwa. To ku duba ku gani yanzu wannan alkhairin yanzu mutum biyu da ɗanta da ya tsaya yake kula ta, da ita kuma Hajiya Mariya da take wannan ɗawainiyar wajen taimakon bayan Allah. Saboda wallahi irin wannan abin da wannan matar take da yawa a garin nan da wasu ina jin da sun mutu ba. Saboda in ba a karɓo musu wannan kuma abinci ne ba lafiyayyen abinci wanda a gidan kama ba za ka girka shi ba. Abinci mai daɗi ya ji mai ya ji komai yan gaya maka, kana ci kana jin daɗinsa. To amma ku duba ku gani saboda Allah wallahi mutumin nan hankalinsa ya mugunta shi. Ya ce sai da ya zubar da hawaye kuma ya sha'awar abin da wannan yaron yake yi. Ya ɗauko abin da zai iya basu ya basu, ya ce lokaci zuwa lokaci zai dinga ziyartar su da Allah. Abin da ya gari ke da dama wanda zai kawo musu ya tallafa musu, zai zo ya tallafa musu. To yanzu wannan yaron fa kun ga ubansa ba baya duniya, amma ku duba ku gani yadda uwarsa take saka masa albarka, saboda ya tsaya yana kula su, yana mutunta ta, yana mata abin da ya kamata. To kai da baka yawa babarka, kai kuma mai matsayinka? Kai da babanka yake nan a raye, gaisuwa gaisuwa wallahi lazimu akwai 'ya'yan da ba sa iya gaida iyayensu. Yaro ya waye gari amma ba zai iya ce da babansa ina kwana, babansa ina kwana ba. Wannan wani irin yaro ne wannan zai albarka saboda Allah? Kai yanzu wannan kai jira kake sai ma babanka ko babanka ta tsine maka? Ai ba ta tsine maka, ai kai ma ka san albarka ka biyo ba za ta yi ba. Kun gani? To akwai matsala. Wanda ya san ba daidai yake bai koma maza, wallahi daga yau ka je ka gyara. Hanyar gyara ko yanzu nan ka ji aljihunka da dan wani abu, ka tafi ka je ka sayo abin da ya kamata, je ka kai musu. Su tashi kullum wai sai an maka magana je ka ɗebo ruwa, kuma kana kallo ana ta sayar ruwa a gidan, kai ko ba za ka yi ba da gudunmuwar komai ba. A zuwa a zuba ruwan kai yanzu baka san ka samo 40, 50, 60, 100, bari kai ma ka shigar da koda jarka biyu ne cikin gidan nan a zuba musu. Kawai sai dai aka kaje ka siyo tsadar jeans, tsadar t-shirt, shikenan ka siyo wata shadda kawai ka matse, ka samu ɗan kuɗi sai a ganka akan mashin tiyi, babanka yana ta tafiya a ƙar, kai na ruwanka ya sauka lafiya. In a daidaita ne da kai kana kallo zai fita ya tafiyarsa ya tafi kasuwa, maimakon kai tunanin a'a baba ƙarfe nawa za ka dinga fita, to tun da dai ina da mashin ɗin nan zan dinga aiki da shi, to kullum ni zan zo in kai ka, kuma ni zan zo in ɗauko ka. Don Allah wannan ba haka ya dace ba? To amma fa yana kallo ba shi da shi a'a sai magana ya ce ai ka san balance nake hada, haya purchase ne yanzu an hada musu kuɗi. To yanzu da ka ne mahaifin wannan abu, wallahi irin albarkar kawai da Allah zai saka maka, budin da zaka dinga samu, in ba sa'a ba wallahi a shekara sai kai babur guda uku naka na kashin kanka. Allah ya baka, wayanka ne ba wayanka ba ne, ba dabararka ba, amma wannan hikimar da ka dasa ita ce da wannan Allah zai taimake ka. Sai ga wallahi ana ta mamakin ka a cikin abokai wanda suka kasa yi, saboda shi wani rowa yanda ka san haiho shi aka yi da ita haka yake. Ba babansa ba ko matar ya aura wallahi ba zai bata ba. Tunda na san wanda ya zo ga matarsa da tsohon ciki ya je siyo tsire ya sa a gabansa yana ci, matar tana kasan mummune yana cewa Allah ba zai bata ba. Da tsohon ciki Ka san dai mai ciki dai ita ce dai komai ta ce tana so, sai a ce ɗauki kici, saboda yanzu nan cikin zai ta juyawa yana ta motsi. Amma Allah ya ce mata a shi dan tseren nasa dan kankani a gurin zai ɗauka ya bata da ci. Allah sauke. Shi ma namiji shaki ne da kake kallonsa. Wani lokaci a hau kan mata, yanzu je nake mana bayani, idan mutum ya haɗu da tsiga tsiyau ko shakiyar mace ta dinga ragargazarsa, to abin babu kyau. To haka su ma maza akwai shakiyin duniya. Wallahi malam sai ya je auro matar ya ajiye ta, kare ba zai ci ba irin abin da yake. Ya tashi ya fita ya rabu da ita, ki san yadda zaki kawai. Kuma ya je ya dawo saboda bayi da kunya, kuma ya zo ya ce da Allah in kin dan rage wani abu dan zubo mun. Ita fa za ta nema, kuma sannan ta sarrafa kuma ta bashi, kuma ya ce za ta unguwa ta tambaye shi. Kai ma ka san baka sai kanka adalci ba. Duk kasuwar da za ta yanzu ba ruwanta da kai, ita ma ta kanta take, amma Allah ba ta saurare ka ba. Mu ji tsoron Allah, mu gyara alakar mu da Ubangiji, rayuwar mu za ta yi kyau. Amma idan mun hau saitin da addini ya dinga saita mu, wannan hanya shiriyyar hanyar ita kadai ce za ta taimake mu. To shi yasa nemi aboki na ƙwarai, nemi abokin kirki kai alaka da shi, karka nemi fasiki. Domin shi fasiki kullum abin da zai dinga nuna maka shine sha ƙwaya, sha ganye, sha abin da ba za ka samu nutsuwa, sha abin da ba za ka ji tsoron kowa ba. Sannan kuma ya nuna maka kar ka taimaki kowa, iyayen naka ma ya dinga wasu abubuwa ga sunan abu dai babu tsari dai. Wallahi malam, Allah dai sauke, Allah ta'ala ya shirye da mu, Allah ya sa mu gane. To burin kullum waɗannan munafikai, ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikeena an yunzila alaykum min khairin min rabbikum. Ba su da sha'awa, ba sa so Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga saukar da wani alkhairi akan ku, wato shine na wahayi. Amma ina, wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Shi fa Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance bayansa da yake so da rahamarsa. Allah ne ya ga dama ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka rigimar da suke suna jayayya akan me za a yi ma'aikin Allah, akan me za a bashi manzanci, ai Allah ne ya ga dama, ba kayansa ba ne. Wallahu dhul fadli azim. Allah ya ce Allah fa shi ma'abocin falala ne wanda yake mai girma. Duk wani abin da ya kasance alkhairi wanda ya ga dama ya danganta shi ko ya jingina shi ga wani ma'abocin wannan alkhairin ya bashi, to wannan mai sauƙi ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu ruwan Allah sai ya bayar. Wato duk wata nasara Allah yana ba da ita ga bayansa na daga abin da yake na alkhairi, na wadata ne, na wani biyan buƙata ne, kuma sai ya sanya maka ma ya zame maka na har abada, har ka gama rayuwar duniyarka kai baka san wahala ba, kuma ka koma lahira baka san wahala ba. Wannan dace ne, Allah ne ya keɓance ka da irin wannan falala. To don haka alkhairi ba a wasa da shi, idan an samu to lalle a kankame shi. Na arama mu je gaba.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ma nansakh min ayatin aw nunsiha, babu wata aya wadda za mu shafe ko kuma ya zama na cewar wannan aya yawa min ayatin daga cikin aya ta alkur'ani, wai wato mu canja ta ko kuma mu gusar da ita na ga wata wato jimla wadda yake, ko kuma nunsiha, wannan aya ya zama na cewar an keɓance ta na atibi khairin minha, face sai mun zo da wadda take mafi alkhairi daga gare ta. Wato idan ma an tunkuɗe ko aka janye wata aya da Allah subhanahu wata'ala ya shafe ta ɗin, to lallai za ka ga wadda za a zo da ita to zai zama na cewar ita ce mafi alkhairi, au mislaha, ko kuma a'a Allah ya kawo wadda take kwatankwacinta Allah ya kawo. Allah ya ce alam ta alam, yanzu ba ku sani ba, annallaha ala kulli shay'in qadir. Shi Allah a bisa dukkan komai da kuka riga kuka sani, Allah mai iko ne akan wannan lamari.
Ku ba ku san haka ba? To ai shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan dukkanin wani abin da kuke kallo. Saboda haka wanda shi yake ɗauka Allah ba zai yi abin da yake so ba, ko Allah ba zai yi abin da ya ga dama ba, to ya kuskure, domin wannan abin da ya ɗauka baya daga cikin abin da yake zai zamanto mai falala a tare da shi, ko kuma ya zamanto mai albarka ko kuma mai alkhairi. To don haka duk wata aya wadda za a shafe, ya ce ko mu jinkirta ta akan zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi, ko mu jinkirta hukuncin ta kai ma'ana, to face sai mun zo da wadda take Ubangiji ya ce wadda take mafi alkhairi da gare ta, ko a'a kwatankwacinta, haka za mu kawo ta. Na mu je gaba.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Alam ta'lam, ko ku ba ku sani ba ne cewa annallaha lahu mulku samawati wal ard, Allah shine mamallakin sammai guda bakwai da ƙasan nan guda bakwai. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Lalle ku ku sani ba ku da wani koma da bayan Allah mai jibantar lamarinku, wala nasir, ko kuma a'a wani mataimaki ba za ku samu ba, ba ku da shi. Wa yake jibantar lamarinmu? Allah ne. Waye mataimakinmu? Allah ne. Kullum gashi muna faɗa a cikin sallolinmu sau 17, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. Allah ka taimake mu. To yanzu amma wannan, saboda haka ai ya kamata mu fahimta mu gane, mu fahimta mu gane cewa Ubangiji tabaraka wata'ala shi yake da sammai, shi yake da ƙasai. To menene na damuwa don Ubangiji ya keɓance wani a cikin bayansa, ko ya zaɓi cewar littafin da ya saukar Alƙur'ani ɗin ya saukar da shi ga wanda ya ga dama ya saukarwa? Don haka rahama ta Ubangiji ta su ce, yana keɓance ta ga wanda ya so, ya ba wanda ya so, ya hana wanda ya ga dama. To menene wani abin damuwa? To su Yahudawa suna rigima don me? Domin suna ganin waɗannan da suka samu ko waɗannan da aka bawa ai ba isa ma ko a ba su ba, ko ba su kuma ya cancanta cewa a bawa ba. To ina Allah yana sarrafa hikimarsa ya kuma ba da ita ga duk yanda yake da buƙata, ko ya wanzar da ita ya kawo wannan alkhairin. To don haka duk wani abu da suka gani, ko an jinkirta ko ba a jinkirta shi ba, an ba da shi akan ka'idarsa yanda yake, to wannan duk gaba ɗaya wannan abu ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga damar ya aiwatar da shi. Na'am. Am turiduna.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum, ko kuwa kuna son ne ku dinga tambayar manzonku, ku yawaita masa tambaya daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, kama su ila Musa min qabl, kamar yadda Yahudawa suka dinga tambayar Musa, ko banu Isra'ila yanda suka dinga tambayar Annabi Musa min qabl a gabani. Kun ga ya sha tambayoyi, ku shaida ne duk mun karanto irin waɗannan tambaye-tambaye da suka dinga yi masa. Kun ga akan saniya da aka ce su yanka saniya saboda wannan mawadacin da suka kashe, ko suka zo suka dinga lillikawa junansu, wannan ya ce a wane ne ya kashe shi, wannan ya ce wane ne ya kashe shi. A ƙarshe suka zo bala'i kun ga ya shiga tsakanin suka dinga kashe junan nakinsu. Wanda ya sa daga baya suka fahimci to fa sun yi wa kansa illa, to su je su kai wa Annabi Musa maganan nan ba. Suka kai wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Kun ga daga ƙarshe mai Annabi Musa ya gaya musu, ku je ku yanka wannan saniya. Amma duk da ya ba su umarnin ga abin da za su, suka dinga da tambaya, wace iri, yaya take, wani launi, ko haka suka yi ta waɗannan tambayoyin. Har fa sai ta kai makurar fa sun ce su fa yanzu abin da suke so fa, in dai maganar imani ne ba za su yi ba sai sun ga Allah ido da ido tukunna, a nuna musu Allah. To shine Allah yake cewa to yanzu kuma kuna son ku yi taiwa annabinku irin waɗannan tambaye-tambayen kamar irin wancan abin da ya dinga faruwa ga waɗancan mutane na cewar su ma suna ta tambaya, su ce wannan, su ce wannan.
To ku sani, wa man yatabaddal al-kufra bil iman, duk wanda ya juya ko ya musanya imani da kafirci, to faqad dalla sawa as-sabil. Haƙiƙa wannan ko kusa ko alama ya san cewar ya bace wa hanya wadda take ita ce madaidaiciya, miƙaƙƙiyar hanya, ita ce siratullahi al-mustaqim, wato hanyar nan ta tsakiya, wato hanya ta aminci wadda ita ba a karkacewa a kanta. Duk wanda ya kuskura yana kan imani yanzu ya ce kafirci, to wannan ya cuci kansa, domin ya ɗauko hanyar da ba zai rabauta ba. Idan ko mutum bai rabauta a lahira ba, saboda haka ya shiga uku, musiba ta same shi, domin wuta zai tafi. Allah kiyaye mu. To don haka sani waɗannan ayoyi suna daga cikin ayoyin da suke janyo hankalin musulmi su lura matuƙar lura da kuma tsayawa tsayin daka da yarda da hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zartar, da kuma kaucewa dukkanin abin da zai sa su bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala, su girmama manzannin da aka turo musu, su ga mutuncinsu da girmansu. Sannan kuma ga irin rarrashi da Allah yake wa muminai, da yake nuna musu ko da ma wata aya ko game da hukuncinta suka ga an jingine hukuncin, an dakatar da yin wannan hukunci, to wannan da Allah subhanahu wata'ala yayi wannan ne ba don komai ba. Idan dama zai canja, ba za su ga cewar sun rasa wannan amfanin da take cikin wannan ba a cikin duniyarsu ko kuma a cikin lahirarsu. Duka kowanne insha Allah za su samu tabbatuwa na alkhairi ne a cikin wannan bayani da Allah yake cikin Alkur'ani ko kuma a cikin sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kun ga Alkur'anin nan da hadisin nan huma asalin wannan tashri' ko su ne asalin shari'a. Duk wanda ya kama sai ya riƙe sai ya aike da su, to in Allah ya yarda rabo ya same shi mai girman gaske. Na mu je gaba aram.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
An ya arama yau azumin nan baya dukan ka kwa. To na ji sautin ya fara ƙasa-ƙasa. Eh, amma an kusa a shan ruwa ai ko? Eh, ai ana ƙoƙari, Allah saka da alheri. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wadda kathirun min ahli alkitab, da yawa daga cikin waɗannan ahli kitabi ce law yaruddunakum min ba'di imanikum, suna so ne su juyar da ku, wato ku koma kuffarai, ku koma kafirai bayan imanin su. Ba abin da suka fi so kamar wannan, domin shi kafiri baya ƙaunar ya ganka akan tafarkin musulunci. Abinda yake so yanzu kana musulmi, ka rabu da musulunci, saboda haka zo ka zamanto irinsa. Kuma zai iya kwadaita maka duk wani abu na sha'awa na duniya, ya ce maka gashi, zo in ka zo zan baka. Amma in ka ce ba za ka yi addininsa ba, zai ce ba ni babu kai. Kamar yadda aya za ta nuna mana aya a gaba ko walan tarda ankal Yahuda walan nasara, wani ita ne ɗabi'arsu. To da yawa daga cikin waɗannan mutanen Ahlul kitabi suna so su ga cewar kun juye min ba'di imanikum, bayan imanin ku, zuwa kufaran, ku zamanto kafirai. Kuma ba komai yasa suke son su yi wannan ba, hasadan min indi anfusihim. Kawai wallahi hasada ce daga cikin kawai gidajensu, a rayukansu abin da suke so kenan, hasada, mugunta. Kun ga wannan ya gwada kenan sun san a tafarkin da muke tafarkin arziki muke kai. Idan suka ban mu za mu ci moriyar wannan tafarkin. Ai sau da yawa suna dawowa suna kuskus, sai ka ji mutum yana cewa kai, wato musulman nan ba ka ganin me suke yi da dadewa. Tun muna matasan mu kafin daddare yanzu ma dai ni matashi ne ko kada wani mai da mai tsoho. Yawwa, to can muna yara akwai wani mutumin Ibo da aka yi shi a garin nan, mutumin kirki ne, yana son ya shiga cikin musulmi ya yi hulɗa da su.
Duk waɗannan kalmomin da la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, assalamu alaikum, duk ya iya su, ya kware. Amma shi a wannan lokacin muna wannan gaurantar tamu, kowa zai fito da abincinsa daga gida, tunda kun san a baya irin wannan haɗakar ciyayya da ake yi, kuna abokai maƙotan juna. To yadda muka ga muwa iyayenmu suna haɗuwa ɗin nan, kowa an fito da abincinsa daga gida, to kai ma haka za ka ɗauko ɗan kwanan ka ‘yan langarka, saboda haka an haɗa maka, in mata sace ka fito da ita, to sai ku zo sai ku haɗa ku ci. To a wannan lokacin zai zo cikinmu, ya girme mana, amma wallahi a cikinmu zai zo yana bayanin cewa ya ce ka, amma ku musulmai kuna ba ni sha'awa. Me yasa ya kuke baka sha'awa? Ya ce ka ɗauko abincinka a cinye. Shi wannan abin kawai yana ba sha'awa, saboda zai ga a hakan wani bai kawo ba, wani wucewa ya kawai zai zo fa zai ba, amma sai kaga dama in aka fito za a ajiye buta da ruwa. Yanzu duk wanda zai wuce idan ga kuna cin abinci kawai ba zai ce muku kala ba, butar kawai zai je ya kama ya hau wankewa, kuna kallon ya fara wanke hannu, ku kun san abincin ku zai ci. Kankace me wannan, wallahi an fara cewa kai buɗa masa, buɗa mana shigo. Amma yanzu ba, a yanzu ba, kai yanzu abokin naka ne kud da kud, wallahi malam zai zo kana cikin shago ka sa abincin a gaba, ba ma kamar an yi sa'a akwai yan kaji a kai ko da yan wasu tsokoki a kai, da kaji alamar ba ma kamar ya to waya yake kawai sai gaji sautinsa. Wallahi kafin ka ci mai wannan ko ba murfi ya ɗauko wani mahucin sai buga masa aka sai tun kuɗa shi ƙasa. Haka ne kuma ya zo ya ta jansa da hira, kafin ya shigo ya gama murji bakinsa ya gama goggogewa, sai ga yana muzurai. Shi ya mutumin ya aka yi ne, ce ko rana ce, ce wallahi ka san yin wannan sai a hankali, da kwanansa ba a ƙarƙashi ba, wallahi da kwanansa a ƙasa. Aka wanda yake da kare a cikin gidansa ya taɓa irin wannan, saboda haka kun kawai a yana jin an shigo kawai sai ya tura kwanan ƙarƙashin benci, ya tura ƙarƙashin benci, a shekaren yana ta baya. Wallahi malam da nama da komai in gaya maka karen nan gaba ɗaya kafin su gama ya tafi, wallahi karen duk ya cinye abincin. Ya hana wani aiko? Ai hana kai, tun da ka hana wani to kai ma ba za ka samu ba kuwa. Shi yasa gara ma ka bari wani ya ci. Yanzu wannan da shi yake shago ya hana ya ce ba za a ci ba, ƙarshenta sai bayan ya gama ci sai cikin ya ce kullululululu ko daga nan sai ina ayya, daga nan sai su raba da wa shadda. To ba shi kenan ba, shi yanzu wancan ya tafi ya samu lafiya, ya je ya samu ya ci ya more. Kai kuma yanzu ba sa ba kana nan a kwance saboda kafirar rowa tsiya. Mu daina rowa ba kyau. Har magidanta fa yanzu don haka ake. Ga mutum magidanci ne an yi sallama sai ya ce ta rufe masa kwanansa yana zuwa, sai ya ji ya sallama bakon tukunna, bakon ya tafi. Amma da wallahi malam sauri ake a ce a fitar da kwanan nan, bakon ma abin da neman sa kake har Allah Allah kake baka yi bako, saboda mai manzo Allah ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girma bakonsa. Dan haka akwai alkhairi wajen saukar bako. Bakon ɗauko shi za a kawo, duk da dai yanzu saboda harkar tsaro ba yana ce yanzu kawai ka ga mutum a titi a tasha kawai shi kenan ka ce ɗauko a daka ka zo mu tafi gidanmu saboda ka ji wa'azi. A'a, wannan akwai takatsantsan. Amma akwai waɗanda su kuma ƴan uwansu ne za su zo daga ƙauye, amma wallahi ya zauna ya ta tsawa, me ya kawo ka, me ka zo yi, ya ba gayan ba waya, ai sai ka bugo waya. To ka gani ba na son irin wannan gaskiyar magana. To don haka da Allah kai sauri ka koma. Sai sa hannu aljihun kayi sa'a sai ya ɗauko yan 1000 sai ya bayar, sai ce kama hanyarka. Suna nan har yanzu akwai su irin wannan, wallahi keke da keke. Akwai wanda shi ya ce shi gidan ma ba zai shi, ya ce to bari in sauka ɗan huta mana ya sha ruwa, ya ce wallahi koma za ka yi, amma Allah ba zai zauna ba, ya ce kawai ka koma gida koma. Kuma shi wannan ko sisi ma bai ba shi ba, ce ka koma in za ka zo ka sanar da ni, sai ka bugo waya. Amma yanzu irin wannan aka kurin ka zo, kuma duk ba wani abu yake wa tsoron abincinsa yake ji. To abinda da ba haushe baya tsoro babu kamar abinci, wallahi baya tsoro kwata-kwata. Ba haushen mutum ba fulatanin mutum ba barbaran mutum, haka duk za ka zo ka tarar da wannan abincin duk an baje shi a waje. Kawai ka zo yanzu a buɗa, kawai shigo.
Ci abinci ka koshi kai tafiyar ka gani. Kawai iya kalmar da zai muku yanzu ya gama, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri, shikenan ya ci gaba da tafiyarsa. Ba dangin iya, babu na baba, babu sanayya, babu komai. Shi yasa kuma da ai za ka ga mutane da bulbul da su mala, ba za ka taɓa samun wanda zai je ya ce maka ya kwana wai bai ci abinci ba. A ba shi yana iya wuni bai ci abinci ba, saboda a ɗabi'ance da rana mutane ba sa gida. Amma duk wanda yake rayuwa da daddare, ko shi ko matarsa ko 'ya'yansa, wallahi sai sun ci abinci, za su ci abinci, za su kwana da ƙoshi, amma ba su kwana da yunwa ba. Amma yanzu gashi nan ana rayuwar da mutum kaga ya fito ya ce maka wallahi ya kwana ba ɗora tukunya a gidansa ba, ya kwan biyu, wani ya ce maka ya kwana uku. Ƙololuwatan yana da kuɗin garin rogo ya je ya saya musu da 'yan gyaɗa, saboda haka ya miƙa a jika da fatan Allah ya kai mu gobe a shiga kuma a gani ko Allah zai sa a dace. Haka ake ta wannan fama. Shi yasa ne sha'awar wani rubutu da na gani wani yaya a Facebook, wanda abin sha'awa ne matuƙa ƙwarai da gaske. Wani bawan Allah ne zo zai wuce, sai ya ga mutane irin masu harkar kwasa kashi ɗin nan da ranar Allah, a kuma cikin azumin nan ba. Saboda haka suna ta ɗebo shi duran duran. Ba Allah ne ya fakin ya fito ya zo ya same su ya musu sallama, ya ce sannan ku aiki kuke? Suka ce wallahi. Ya ce zo nan duran nan kuma nawa kuke ɗiba? Duk sun gama gumi malam, sun jike da gumi, suna harkar ƙarfi. Wannan fa duk faɗan mutum ya tsira da mutuncinsa, ya tsira da mutuncin iyalansa. Amma ba da haka ba da shi ma ba sai tafi fara garkuwa da mutane ba, ko je dinga fashi, ko yana soka mutane wuka, yana kwatar waya. Amma ka ga yadda suka duba gani, kwasar kashin bayan Allah zai yi, ga wari, ga komai, ga azumi, ga rana. Ya ce yanzu nawa kuke ɗiban wannan abu? Suka ce duk drum da ya 2,500. Ya ce wannan nan, ya ce duk wannan ranar 2,500. Ya koma mota, ya buɗe mota malam, kawai sai gashi ya zaro. Na manta adadin aka ce su nawa ne, amma kowanne miƙa masa ambulan guda ɗaya. Ungo, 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 ungo. A shi dala 1,000 ce a cikin malam. Dala dubu malam masa ba nawa kenan? 460. To yanzu don Allah ka duba. Eh? Ha? Dawa ba an ce eh? 600 ma goma. To da Allah. To a canjin bakar kasuwa ka ji 600 babu goma. To ku duba ku gani. Da ba Allah ce Allah ya kan ji bature dare ɗaya ban ji ba haushi. To su Allah ya yi su turan yau. Ka gani? Wallahi mala, akwai mutane bayan Allah masu kishi masu son taimako. Yanzu wanda zai zo ɗan nan kwatsam babu zato babu tsammani, wanda ba ƙaramin alkhairi ba ne. Za ka je wucewa yanzu ka tarar da masu faskare, wallahi sun fito sun taho da gataransu na sara, amma wace bishiyar za su sara? Wani gida ne ake tuka tuwo yanzu ballantana kuma dattawa tsofaffi mala. Sai ka ga mutum ya zo ya wuni ga azumi, wallahi ban da bacci kuma da tagumi baccin, ya rasa abin da yake masa daɗi. To yanzu alajin Allah ka zo za ka wuce, kaga irin waɗannan bayan Allah malam sun fito domin su kare mutuncinsu. Tsaya, ka tsaya, abin da Allah ya sare maka ɗan rarraba musu, su tashi su je gidansu su kai cefa ne su ma. Yadda gidanka da kake son gidanka a ji daɗi, waɗannan bayan Allah suna son a ji daɗi. To wallahi gara ka ba su, in ba ka ba fata muke maka ba. Ka zo ɗan kidnapping ya zo shi kenan ya tafi da kai, sai kuma kwatsam wai sai mu ji an ce wai an fitar da miliyan 50, miliyan 100 an bayar. A shi kana da kuɗin, to kana da su kuma ka kasa taimaka bayan Allah. A dinga taimakon jama'a. Ga masoya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sun cika gari malam, ko ina malam. To wannan taimakon ba ƙaramin abu ba ne wallahi. Duk wanda ka taimaka zai tafi yanzu da shi da iyalansa, kowanne sai ya maka addu'a, ya maka fatan alkhairi. To ire-iren waɗannan bayan Allah akwai su. Kuma ka ji mutum shi ya hana bai bayar ba, kuma ya ci surutu, almajirai sun cika mutane gari kaza kaza, kullum sai an ma sallama wai a dinga maka roƙo. To baka ba su ba kuma kana musu surutu. Ka bayar din mana, in ka bayar ai ba zo su roƙe ka ba. Rashin baka bayar ba shi yasa su ma za su zo su ce dan Allah yau wallahi mun kwana ba mu ci ba, yau mun wuni ba mu ci ba, yau kaza daga ko ba haka ba ne. To a dinga bayarwa, a dinga taimakon bayan Allah. Idan ana taimakawa nan, to in Allah ya yarda ba karaman nasara za a samu a cikin rayuwa ba. Allah zai taimake mu, mu ma Allah zai kawo mana alkhairi mai tarin yawa. Duk abin da ka fitar ka bayar, to insha Allah ta'ala Allah zai maye gurbin wannan abin da ka cire ka bayar ɗin nan da izinin Allah ta'ala. To sai Ubangiji ya ce yawwa, to cewar burinsu shine hassada suke son su yi muku min inda anfusihim, daga rayukansu, min ba'd ma tabayyana lahumul haqq, bayan fa gaskiya ta riga ta bayyana gare su a cikin attaurar, sun karanta sun ga gaskiya kuru-kuru, amma tare da haka burinsu su ga kawai ko mun yi barin imanin ku kun koma kafirci. To sai Allah ce fa'afu wasfahu, fa'afu wasfahu, abin da ya kamata ku yi yafiya kuma sannan ku yi rangwame, hatta ya'ti Allahu bi amri, har Allah ya zo da umarninsa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan dukkanin komai. To saboda yanayi na lokaci za mu dakata a nan. Gobe idan Allah ya kai mu za mu yi ƙarin bayani dangane da abin da ya ta wannan aya ta kunsa. To insha Allah daga nan kuma za mu ɗora da izinin Allah. Abin da na faɗa daidai da ce ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure daga gare ni ne, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana abuwa, Allah ya yafe mana. Ga wata tambaya guda ɗaya ko biyu ne da nake gani ko ce bayan fatan alkhairi da sallama, malam, wanda ya kashe kansa da kansa bayan an sa shi a wuta, akwai wani lokaci da zai ɗauka a fitar da shi tunda ya yi imani da Allah, musulmi ne? Ya ƙwarai da gaske, ai mun sha maimaitawa, abin da zai sa mutum ya dawwama a cikin wuta har abada ba zai fita ba, to shine wanda ya yi wa Allah shirka. Wanda ya shirka ga Allah nan, to shine idan ya shiga wuta har abada babu shi babu fitowa. Wannan taƙaice kenan. Wannan tambaya ta biyu cewa malam, idan mutum yana sallan nafila sai menene?
Sai mantuwa.
To sai mantuwa, idan ya tuna akwai me?
A kansa.
Akwai kabala a kansa ko ba'adi? To idan mutum yana sallar nafila sai ya mantuwa, ƙwarai da gaske, ai da sallar farilla da sallar nafila duka, wadda idan ka samu tawayarta ko ƙari ko ragi, to saboda haka tana da wannan hukuncin na idan ragi ne ai kabali, idan ƙari ne saboda haka sai a yi mata ba'adi. Wallahu ta'ala a'lam. Nan za mu kwana, sai Allah ya kai mu wakwa gobe idan da rai da lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.